Za mu ƙara kawo ta ne domin ta ƙara yin turke da tabbaci akan abin da muka faɗa a baya, cewa bayanin nan da ake nufi na litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim ba bayani bane wato da yake nufin ga Alƙur'ani ga kuma wani bayani a gefe. A'a, bayani ne kishiyar ɓoyewa. Dalili da yake ƙara tabbatar da wannan, in mun karanta cikin Suratu Ibrahim alaihi salatu wassalam, za mu ga Allah yana cewa: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu. An gane ko? Allah ya ce ba wai Annabi Muhammadu kare ba, ba mu taɓa aika wani manzo a duniya ba illa bi lisani qaumihi, sai da yaren mutanensa. Kun gane kuwa? Allah bai taɓa tura wani manzo ba sai da yaren mutanensa, kuma yana yin hakan ne ya tura kowane manzo da irin yaren jama'arsa, liyubayyana lahum, dan shi manzon ya bayyana musu. Ya bayyana musu me? Wannan abin nan da Allah ya turo waɗannan manzannin da shi. Ashe idan kun ce litubayyana linnasi tana nufin bayan Alƙur'anin a samo wani littafi a gefe wanda shi kuma yake kunshe da bayanin Alƙur'anin a gefe, to kun ga yanzu aiki ya ganku, sai ku gaya mana Allah ya turo Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yaren jama'arsa, ya ce liyubayyana lahum, dan ya bayyana musu. Ya turo Musa da yaren jama'arsa, sai ya ce liyubayyana lahum, dan ya bayyana musu. Ya turo Annabi Isa da yaren jama'arsa, sai ya ce liyubayyana lahum, dan ya bayyana musu. To yanzu aikin da yake wuyan ku shine, ina littattafan da aka tanada don su yi bayanin Suhufi Ibrahim na Annabi Ibrahim? Kun fahimce ni kuwa? Yanzu dai litubayyana linnasi ta sa an rubuta wa manzon Allah littattafai burjit, an ce duk bayanin manzon Allah ne. To mun ji. Yanzu su ma annabawa Allah ya ce bai taba turo wani annabi ba sai da yaran jama'arsa dan ya bayyana wa jama'arsa. To mun fasara da kuke fasarawa dan su yi wa jama'ar su bayani. To yanzu ina bayanin da aka tanada? Menene sunan littattafan da aka tanada don su yi bayanin Suhufi Ibrahim? Menene sunan littattafan da aka tanada bayan Attaura don su yi bayanin Attaura? Menene littattafan da aka tanada bayan Injila don su yi bayanin Injila? Menene littattafan da aka tanada bayan Zabura don su yi bayanin Zabura? Idan babu su, to waɗannan da muke tare da su ma su ma babu su ke. Haka ne ko ba haka bane? In har babu waɗancan, to babu waɗannan fa. A yadda ma muka je garin karance-karancen muka karanta, mun ga cewa tabbas Annabi Isa da Annabi Musa an rubuta musu irin wa'annan abubuwan da aka rubuta wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka jingina masa. Akwai fitattun littattafai da aka rubuta wa manzon Allah wanda aka ce wai bayanin manzon Allah ne a ciki. Shi'a suna da huɗu, Sunna suna da shida, ba 10 kenan ko? Bayan wannan akwai wasu burjit, amma wannan dai su ne khiyar, zaɓaɓɓu a ciki. To yadda kuka ji wannan, mun ji labarin, mun karanta cewa su ma a wato mutanen Annabi Musa, Yahudawa kenan, sun rubuta wa Annabi Musa wasu littattafai guda biyar, oke, guda biyar, in ba na manta, guda biyar, guda biyar bayan Attaura din. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma mutanensa Banu Isra'ila sun rubuta masa littattafai guda huɗu bayan littafin Injila. Allah ya gaya mana cewa sun dinga yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi, sun dinga caccanza kalmomi bayan bagiranta da abin da suka yi amfani suka dinga caccanza wannan da wannan littattafan ne. Duk wani hukunci da yake cikin Attaura, in an ga dama za a yi fatali da shi a cikin waɗancan asfarul hamsa din. Duk wani hukunci da yake cikin Injila.